نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, يوم البركة, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Talata, daren Laraba. Yau muna 20 da nawa ne, Alabakar? 27 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda daidai da 18 ga watan 11 shekara ta 2025. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka, masallacin Ummina Aisha da ke layin Alhaji Bello Abdullahi, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da tsawon kwana, a nan unguwar Dosanmu da ke garin Kadunanmu ta tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafinmu na asalin wato Muktasar Usuli Ahli Sunna, wanda wannan kuma shine darasinmu na uku a cikin wannan littafi. Za mu tashi ne kuma al'aslul awwal, shine wato al'imanu billahi azza wa jal. Asali tushe na farko da ake son duk musulmi ya samu, wanda kuma idan ya same shi ana kyautata masa da san tsira duniya da lahira, shine tushe na abin da ya shafi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Muna kuma roƙon Allah ya azurta mu da wannan imani har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Mala ya ce wa huwa an yufrada bi rububiyyatihi almutadamminatu lil khalq. Idan aka ce imani da Allah, ana nufin ka kadaita Allah da rububiyyansa. Rububiyya shine samar da halitta daga rashi, da rainonta, da kashe ta, da iya sake dawo da ita cikin rayuwa. To ka yadda Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai yake wannan lil khalqi, ga halitta gaba ɗaya. Idan ba Allah ba, ba wanda ke da wannan iko ɗin. Ina fata mun fahimci wannan. Wal mulki, sannan kuma ka yadda mulki na Allah ne, komai shi ya mallaka, komai nashi ne, babu wani abu wanda ba na Allah ba ne, kuma Allah yana da isa akan duk abin da ya halitta. Wat tadbir, da kuma jujjuya al'amuran wannan halitta ɗin, kamar yadda muka faɗa, raino kenan ko ba mutum aka samar da shi. Hal'ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Daga nan aka faro halittan daga digon mani. Alam takun nutfatan min maniyyi yumna, thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Kaga wanda ya samar da halittar babu ya ta zo ta digon mani ta zo, da Allah ta'ala ma ya ga dama da kun faya kun zai samar da halittar da abin da yake so ya samar. To amma waɗannan matakai da ya rinka ɗauka, ya yi haka ne saboda mu gane rayuwarmu mataki ne bayan mataki, kuma ana buƙatan ka kiyaye kowane mataki, kuma kai la'akari da mataki idan ya wuce baya dawowa. To shine duk hikima ne wannan. Shi yasa da ya ce wala qad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin, hakika mun halicci sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu a cikin kwanaki 6. Kar ka ɗauka wani aiki ne mai yawa a gare shi, sai ce wa ma masana min lugub, kuma gajiya bata shafe mu ba. Bi ma'ana da mun so za mu yi ta a ƙasa da kwana 6 kuma za ta yiwu. Ya Allah kai mana rahama. Malai ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki da kansa yake cewa ala lakul khalqu wal amru, haƙiƙa halitta da umarni nasa ne. Umarni da halitta duka na Allah ne. Idan Allah ya ce damina tsaya, bazara shigo, shine sai kaga ta shigo. Wannan kaga umarninsa ne. Sannan kuma shi ya halicci abin da muke gani din, kamar yadda yake faruwa a yanzu. Malam dai yana ƙoƙarin tabbatar mana da wannan imani da Allah din. Ya ce daga ciki akwai faɗin Allah ta'ala, wa qala ta'ala tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kun ga wancan a baya da ya ce almutadamminatu lil khalqi, ko ya ƙunshi abin da ya shafi Allah ke halitta, ko shine ka mana ayar da ta daidai da maganan halitta, shine alalakul khalqu, sai maganan halitta. Yanzu mun samu hujjan cewa Allah ke yin halitta. To a nan ma da ya ce wal mulk a gaba, shine sai ka wannan aya ta biyu a matsayin hujja ta wannan mulkin nasa.
Shine ce tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, wanda mulki yake a hannunsa, alkhairansa sun yawaita, kuma shine mai iko akan komai. Sannan mala ya ce wa qala ta'ala, kuma Allah madaukakin sarki ya ce, dan a gaba ya ce wa tadbir, yanzu shi ma shine muke neman hujjan at-tadbir din, jujjuya halittar. Sai ya ce yudabbiru al-amra ila samai ila al-ardi thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'udun. Allah shine wanda yake jujjuya al'amura daga sama zuwa ƙasa. Ko arzikin ma ina yake? A sama. Ya kai muka sani, fa wa rabbis sama'i wal ardi innahu la haqqun mithla ma an sannan ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Ina fata mun fahimta. To sai Allah ya ce wato shi ke jujjuya al'amura asalin daga sama zuwa ƙasa, thumma ya'ruju ilaihi, sannan ya hau zuwa gare shi, fi yaumin, a wani yini, ka a bijiro da duk abin da muka yi, wanda wannan yinin kana miqdaruhu, idan ana kirgan kwanakinsa in an gwama da kirganmu na nan duniya, alfasanatin, shekara 1000 ne a matsayin yini ɗaya, mimma ta'uddun, daga kirganmu na nan gidan duniya. Malam, shi yasa duk yanda za ka shiga aljanna, kawai ka ƙoƙari ka shiga aljanna. Yanzu idan mutum zai shekara 200 a gidan wuta kenan fa, tun daga sanda aka yi hijira har zuwa yanzu bai kwana 2 ba. Eh mana, to yanzu shekara 1400 da wani abu, in za a ƙirga da shekara dubu dubu kenan, su Abu Lahab ba har yanzu ba su yi kwana 2 ba. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Shi yasa tauhidin yake da kyau, kuma riko da addini yake da kyau. Sannan kuma in hutu ne, yanzu su Bilal bin Rabah shekara dubun nan da kaza duk cikin ni'iman Allah suke, kuma ba su ga asalin ni'ima ba sai ranar za su shiga aljanna. Wa an yufrada bil uluhiyya, sannan bayan tabbatar da wannan ɓangaren imani na farko kenan, tabbatar ma Allah da rububiyya, samar da halitta da juyata. To duk da haka imani bai zaunu ba, imani bai samu ba, har sai ya kasance wa an yufrada bil uluhiyyati, sai an keɓance Allah, an kaɗaita shi da cancantan shi da bauta. Kaga wancan rububiyya aikin ayyukan Allah ne, kaga an ce shi ke da mulki, shi ke halitta, shi ke kaza. To yanzu kuma sai ake maganan ina aikin bawa, shi kuma shine ka bauta mai, kakkai shirka da shi. Shi zai maka wancan, kai kuma ga abin da ake so kai mishi. Kun fahimci wannan? Yawwa, shi yasa uluhiyya kadai ko rububiyya bai shigar da mutum musulunci, sai an haɗa biyu. Yanzu kafirai duk Allah ya yi musu ni'ima, amma su sun gode ma ni'ima? Ba su gode ba. Amma wanda ya tauhidi ba ya gode ma Allah. Allah ka sa mu a ciki, ka ji kan iyayenmu da suka riga mu da imani. Mala ya ce wa an yufrada bil uluhiyya, sannan kuma abin da ya ƙunshi imani da Allah shine a kadaita shi shi kadai da cancantarsa da bauta. Kun ga sai ya ce fala yu'badu ghayruhu, kar ka kuskura da dai kar a bauta ma wani wanda ba shi ba, in har ana son zaman lafiya. Idan ana so a ga fushin Allah da azabansa, to a bauta ma wani tare da shi. Sai ya ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa ma umiru, da ɗai ba umurci mutane ba, illa liya'budullaha, sai dan su bauta ma Allah, mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake addini a gare shi, hunafa'a. Allah ta'ala ya ce hunafa'a, wato suna masu kauce mabarna, wa yuqimus salata, sannan suna tsayi da sallah, suna yin ta yadda Annabi sallallahu alaihi ya koyar kuma akan lokacinta, wa yu'tu zaka, sannan suna ba da zakka adadin da Allah ya ce kuma ga waɗanda Allah ya ce a ba su, kar ya zama ramuwan biki. Allah ta'ala ce wa zalika dinul qayyima, wato wannan kuwa shine addinin miƙarƙiyar hanya, wato tsaida tauhidi da tsaida sallah da abin da ya shafi ba da zakka. Idan mutum yi wannan, kaga duk in ka kalle su bauta ne kake yi wa Allah subhanahu wataala. Shi kuma dalilin baya ni'ima ce da Allah ya yi maka ake sanar da kai. Sai malai ce wa qala ta'ala, haka nan Allah madaukakin sarki ya ƙara cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa mun tayar mun aika a cikin kowace al'umma, wanda wannan aiken yana daga cikin girmamawa da Allah ta'ala ya yi mana, yana daga cikin mutuntawa da Allah ya yi mana. A aiko wani saboda kai ka amfana, ai an ɗauke ka da mutunci da girmamawa da karramawa. Shi yasa za ka ga duk wanda zai ce zai sa kafa ya shura hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sansanin hauka da butulci wa Allah madaukakin sarki.
Ina fata mun gane. Ya za a aiko ɗan saƙo ya kawo maka ni'ima, sai ka karɓa, sai ka ce mai tafi ka bani wuri? To kuma ma ya aka yi ka san wannan ni'ima yana da amfani in ba ta hanyar ɗan saƙon ba? An fahimci wannan? To shine sai Allah ta'ala ce haƙiƙa mun aika, mun tayar a cikin kowace al'umma da manzo, jakada da muka aika musu. Aikin wannan manzo kuwa shine an i'budullaha, ku kadaita Allah da bauta, wajtanibu tagut, ku nisanci duk wani abun bauta wanda ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Bi ma'ana idan har kuna san aljanna ta da rahama ta kenan. Mala ce fala yu'bad, ya sa ya'badu ko zai zama fala yu'badu kenan ma'allahi malakun muqarrab. Da haka ku fahimta yan uwa, da ɗai ba a bauta ma Allah tare da wani koda ko mala'ika ne makusanci, bi ma'ana koda mala'ika Jibril ne, tunda shine ƙololuwan darajar mala'iku ai. To koda da shi ne ba za a haɗa Allah da bautan koda mala'ika ne makusanci ba. Saboda me yasa muka yi kwatance da mala'ika Jibril? Allah subhanahu wataala cikin suratul Baqara ya nuna duk wanda bai san mala'ika Jibril kafiri ne shi. Haka Qur'ani ya faɗa. Da Allah ta'ala ya sa a ɗauki ran dukkan bayi a ƙarshen duniya in an zo, za a zo lokacin da shi malakul maut ɗin Allah zai ce da shi falyamut Jibril, ka ɗauki ran mala'ika Jibril. Duk waɗanda Allah ke sa shi ya ɗauki ransu, hadisi ne mai tsayi ba lokaci, shi yasa nake kawo ƙarshen shi, kuma na san na saba kawo shi a nan. Da ya zo zai ɗauki ran mala'ika Jibril, me yayi? Ja da baya ya tsorata, shi kanshi mala'ikan da ke ɗaukan mutuwa, ran kowa bai girgiza ba sai ana mala'ika Jibril. Sai da ya ce ya Rabb ayamut Jibril, ya Ubangiji yanzu mala'ika Jibril shi ma za a zo inda zai mutu? Sai Allah ta'ala ce da shi uskut, ja bakinka kai shiru, huwa khalqin min khalqi, shi halitta ne daga cikin halittan da nake. Khalaqtuhu lima ra'ait, na halitte shi dan abin da ka gani, in halitta, in kashe, in raya, in nuna isa, sannan in yi sakamako kowa ya san gidansu. To ko da ko mala'ika Jibril ne mutum ya haɗa shi da bauta wurin Allah, to bai bauta ma Allah ba. Wala nabiyyun mursalun, ko da annabi ne wanda aka aiko shi. Kuma za ku fahimci wannan ko da manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, domin inda yau za ka haɗa bautan annabi sallallahu alaihi wasallam da na Allah, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine na farkon wanda zai yaƙe ka akan wannan abin da kai kafin kowa. Za ku fahimci haka tun daga kan annabawan baya, annabi Isa alaihi salam, za ku ga an mai da shi Allah. Allah ta'ala ƙarshen suratul Ma'ida ya nuna cewa za a ce da shi kai ka ce su bauta maka, kai ka ce su riƙe ka su bar ni ni Allah. Me mal annabi Isa zai ce? In kuntu qultuhu faqad alimt. Ya Allah, in na faɗa kai ka aike ni ka sani. Ma qultu lahum illa amartani, wallahi ban gaya musu ba in banda abin da ka umurce ni na su bauta maka. To sai ka ɗauki ayan ka ga me yasa bata zo a cikin Bible ba sai ta zo a cikin Alƙur'ani, dan ta nuna maka cewa haka tsarin yake akan dukkan annabawan Allah. Shine wala nabiyyun mursalun, bal sai dai hanzari ba gudu ba, bar wannan magana. Yu'badu wahdahu, Allah ana bauta masa ne shi kadai subhanahu wa ta'ala, la sharika lahu. Jama'a, Allah bai da abokin tarayya a halitta ko a komai ko a ibada ko a menene. Qala ta'ala, Allah madaukin sarki da kansa ya yanke magana yake cewa qul, ka ce ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya kai makarancin Alqur'ani, inna salati, lallai sallata da nake yi, wa nusuki, da yanke-yanke da nake yi na ibada, wa mahyaya, da rayuwa ta ka cokar ɗinta babu wanda ya bani ita, wa mamati, haka mutuwa na ba wanda ya sai kashe ni lokaci na bai yi ba. Dukkan abu hudun nan lillahi rabbil alamin, suna ga Allah ne ubangijin talikai. Shi yake ba da su, sannan kuma shi kaɗai ake yi masa a cikin a matsayin bauta. La sharika lahu, bai da abokin tarayya a cikinsu. Wannan ke nuna duk wanda ya ma wani Allah sallah, duk wanda ya ma wani Allah yanka, duk wanda ya ɗauka wani Allah ke rayawa, duk wanda ke ɗauka wani Allah ke kashewa, to shi ya yi shirka da Allah. Don Allah ya ce la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Kenan yin waɗancan tarayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce wa bidhalika umirtu, kuma ka ce da haka aka umurce ni, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon musulmi masu miƙa wuya, ba zan ja da baya akan wannan fahimta ba. To wannan kaga tauhidi ya fita rangada ɗau anan. Kuma a taƙaice Sai malai ce ga wata fa'ida: wa yadkhulu fil imani billahi azza wa jal, yana shiga cikin faɗin ma'anan imani da Allah mai girma da buwaya, al-imanu bi asma'illahi ta'ala wa sifatihi, shine mai imani da sunayen Allah da kuma siffofinsa. Sai malai ce falahul asma'ul husna, Allah yana da wasu sunaye mafiya kyawu, sunayen da ba a raɗa mishi sai shi ya sa ma kansa, sunayen da ba a faɗansu don iya larabci ko azancin magana, sunayen da ba a faɗinsu sai nassi ya zo ingantacce akan cewa abu kaza sunan Allah ne ko abu kaza siffa ce ta Allah, kamar yadda za mu ji a gaba. Ina fata mun fahimci wannan. Sannan sai ce wasifatil ula, nan ya ce al'ala ko wasifatil ula, sannan Allah yana da wasu siffofi waɗanda suke maɗaukaka. Ina ma'ana maɗaukaka? Suna da kamala, babu tawaya a cikinsu. Mu kana iya ganin ɗan adam da suna mai daɗi, suna mai kyau, amma ɗabi'ansa babu kyau. Haka ne ko ba haka ba? Sannan za ka iya samun ɗan adam ya yi kuskure, amma Allah ba zai taɓa kuskure ba. Ina fata mun gane. Idan ruwa yake so lita miliyan kaza ko tiriliyan kaza su sauka, ba zai ƙaru daidai da ɗigo ɗaya ba, adadin da ya ce adadin zai sauka. Haka aikace-aikacen Allah subhanahu wa ta'ala suke. Sai malai ce huwa mausufun bi kulli ma wasafa bihi nafsahu. To kun ji ka'ida a Ahlus sunna. Wa huwa mausufun, Allah subhanahu wa ta'ala ana siffanta shi ne bi kulli ma wasafa bihi nafsahu, da duk abin da ya siffanta kansa. Balle wani mahaukaci ya zo ya siffanta annabin Allah da hankaka ko da wani abu ko da raƙumi. Ka fi Allah sanin da raƙumi ne a cikin Alƙur'ani? Ko ka fi sanin kaza? Ko ka fi sanin akwai abba sai ya zaɓa ya sa masa ba? Ina fata mun fahimci wannan. Duk abin da Allah ya siffanta kansa da shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam siffanta Allah da shi, to shi ake karɓa a matsayin ibada. Duk abin da ba nan ba, ka bar musu hayaniyansu. Idan ka je gaban Allah da wannan, na rantse da Allah baka da hujja, saboda nassin Qur'ani ko hadisi zai kayar da kai kuma ba za ka tsira ba. Allah ka tsare mu. Wa kitabihi, ko kuma abin da aka siffanta shi da shi a cikin littafinsa, shine Alqur'ani. Wa safahu bihi rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ko aka samu manzansa sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Allah da wannan siffan fi sahihi sunnatihi. Nan ya ce sannatihi, sunna zai zama fi sahihi sunnatihi, a cikin ingantacciyar sunnansa, min ghairi, ba tare da tahrifin, Allah ya ce yana da kaza ko suna kaza, a samu tahrif, a karkatar da wannan asalin wato ma'anan ba. Ina fata muna ganewa. Tahrif shine a karkatar da abu daga wanda yake asalin wato ma'anansa, a canza magana, a sanya ta a fuskar da ba shine asalinta ba. Kun gane magana? Ko a bata ma'ana mummunan ma'ana, shine tahrifi. Allah subhanahu ta'ala ya zargi Yahudawa da wannan a cikin suratul Nisa'i aya ta 46, ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, suna canza magana daga asalin ma'anansa da aka yi sa sahihi ingantacce na gaskiya. Allah ta'ala ce yadullahi, Allah yana da hannu, sai a ce quwwatillahi ake nufi, ai ƙarfi ake nufi. Ya za a ce mutum yana da hannu, Allah yana da hannu? In ka bi wannan ma haukacewa za ka yi, ba za ka iya yin addini ba. Yanzu sai mu ce maka to Allah ta'ala ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi. A gaba sai ya ce me? Faja'alnahu, sai muka sanya dan adam sami'an, yana ji, basiran, kuma mai gani. Allah da kanshi ya faɗa in ce to can kuma sai ya ce laisa kamithlihi shay, babu kaman Allah, ba kuma wanda isa kama da Allah a komai. Amma Allah ya ce ku tabbatar kuma Allah sami'un, mai ji ne, sannan kuma basirun, mai gani ne. To bambance mana wannan ayan da wancan, dukkan su Qur'ani. Shi mutum zai haukace, kama dabur dabur, yana harbin iska, yana shirme. Shi yasa sai ka ga addini ya ma kunci, sai ka tafi coci ka rarumo kiristoci. To ba za ka iya ba, ka ɗibo abin da ba za ka iya ba. Ka siffi ka zo ka ce a kyala hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya za ka yi addini? Ya za a yi? Ƙur'anin da kake ikirarin sa, wallahi tallahi ba za ka iya aiki da ƙur'ani ba sai ka san hadisi. Ku ɗauki misali ɗaya, mu je suratul Ankabut. Allah ta'ala ya ce wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi. Duk wanda ya yi jihadi, ya yi jihadi ne dan kansa.
To muna tambayan ka kai mai karyata hadisi, wani jihadi ne wannan? Jihadul qital ne ko jihadul munafiqina ne wal kuffar, ko jihadin nafsi ne? Yaƙi ne na kafirai na makami ko yaƙan san rai ne? Ai jihadi biyu muke da shi. Akwai jihadin da yaƙar san ranka ake so ka yi. Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Allah ce ka turmushe san ranka kai abin da Allah ke so, zan baka aljanna. To nan gashi Allah ce jihadi, faɗa mana wani jihadi ne a wannan ayan. Ba yanda za ka yi ka iya fassara wannan ayan sai ka san cewa suratul Ankabut makkiya ce ko madaniya ce. Shin ta sauka ne kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira ko bayan yayi hijira? Kuma ba za ka samu wannan amsan ba sai ka dawo ka bi hadisi. Baka da amsa. Don haka suratul Ankabut makkiya ce, ta sauka kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira. Don haka kafin ya hijira babu jihadin kafirai sai na imani. Don haka wannan jihadin nafsu ne, ba jihadin kita. Sai ka zo fassara ka jira ku yaƙe su, ka ji mahaukaci. To ba haka Allah yake nufi ba. Jama'a, mu san sunna, mu fahimce ta, kuma mu gode ma Allah da ni'imarta. Kuma wallahi mu roƙi Allah hannun fashinmu na ƙarshe ya fita a cikin sunna. Saboda idan kana karatu ka san sunna, to wallahi za ka san duk ni'iman duniya da lahira Allah ya maka shi. Ya Allah, ka taimake mu ka samu mutu akan haka. Wanda suka karkace kuma Allah ka dawo da su kan hanya. Wala ta'til, sannan kuma ba tare da asalin abin da ya shafi korewa ba. Korewa ba a ce a'a, ai Allah ce yana da shi, ya za a ce da shi, don haka nan a kore gaba ɗaya. Karka karkatar. Idan ya zo cewa Ƙur'ani ya ce, ingantaccen hadisi ya faɗa, mun yadda. Wala takyif, kuma ba tare da kamantawa ba. Allah ta'ala ce yana da hannu ko? Ya ma ce yana gani da idanuwansa, tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Ido irin nawa da naka? A'a, ba irinsa ba ne. Yaya yake ba mu sani ba, amma mun yi imani da shi. Kai, akwai abin da ma fa tsayawa cak za ka yi, kama abin da ya shafi mala'iku. Yanzu a tambaye ka, mala'iku da me aka, mala'iku maza ne ko mata ne su? Iyakan abin da za ka ce su ne ba mata ba ne. To amma maza ne, wallahi ba mu sani ba, wallahi ba mu sani ba. Iyakan abin da Allah ta'ala ce shine a ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inatha a shahidu khalqahum. Yanzu kuna sanya mala'ikun halittun Allah su zama mata? Sai ya nuna ba mata ba ne su. Kuna wurin na halicce su? Ya nuna ba wanda ya sani. Shikenan sai ka tsaya a nan. Kuma rashin sanin ka ba zai hana ka shiga aljanna ba, amma karambaninka na ƙoƙarin kamantawa sai ya kai ka kuma ga faɗawa rami. Wala tamthil, kuma ba tare da misaltawa ba. Wala tamthil, kar ka ce ai misalin an ce Allah na da kaza, to misalin kaza kenan. A'a, ba haka ba ne. Shine ka'idan malamai Ahlus sunna, kamar ne za cikin aqidatul wasitiyya, shine ithbatan bila tamthil. Shine malam zai kawo mana a gaba ko? Muna tabbatar da duk wani suna da siffa ga Allah ba tare da mun misalta Allah da wani abu ba. Wa tanzihan, kuma muna tsarkake Allah bila ta'til, ba tare da cewa mun kora abin da ya ce shi yana da shi ba. Mun yadda duk abin da ya ce yana da shi yana da shi, amma abin nan mai tsarki ne da daraja, ba irin namu ba ne shi. Dan Allah, mun zauna lafiya ko ba mu zauna ba? An zauna lafiya. Allah ya ce yana gani, mun yadda yana gani. Ya ganin Allah yake? Ko ma dai yaya ne ganin sa mai kamala ne, ba mai tawaya irin namu. Duhu baya hana Allah ya ga abin da ke cikin duhu. Nisa bai tasiri a ganinsa. Mu ko duk muna da irin wannan raunin. To wani ma na iya shishigi ya ce, me yasa to Allah yake da siffan da muke da shi? Yawwa, ka zo inda ake so, saboda ka gane akwai shi kuma yana ganin ka, kuma in ka saba mishi zai kama ka. Ba shi kenan ba? Inda a ce ba a gani, aka ce maka dan adam zai gani, sai ka ce ƙarya ne. To gashi an sama dan ka yadda wanda ya sama yana da abin da ya fi wanda ya baka. Sannan kuma in ya ce maka yana da arziki, dan ka gane yes, arzikin ya kai arziki. Yanzu duk yawan mutane sai su zuƙe iskan da ke duniya, a ce ya ƙare sai an ƙaro. Tun iyayen iyayen iyayenmu, kowa nan ya zo ya samu arzikin iska, ya samu na ruwa, ya samu na noma, kuma har a tashi kiyama ba zai ƙare ba. Sai wannan ke nuna mana lallai aljanna gaskiya ne, kuma in muka yi aikinta za mu same ta. Kuma ya Allah, ka ba mu aljanna. Mala ce bal huwa subhanahu, A maimakon haka, ku sani ya ku yan uwa, Allah madaukakin sarki, kama qala an nafsihi, za mu siffanta shi ne kamar da ya siffanta kansa, ya faɗi game da kansa da zatinsa, laisa kamithlihi shay, da ɗai babu wani abu da yi kama da shi Allah. Amma tare da haka, wa huwa sami'ul basir. Kun ga sai da ya fara korewa saboda ka tabbatar ba kaman shi, sannan sai ya ce amma shi mai ji ne kuma mai gani ne. Yana ganin ayyukanku, yana jin duk abin da kuke faɗa na fili da na ɓoye. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalik wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Babu wasu mutane da za su taru su yi mitin, su tattauna, su yi kuskus da junansu, su biyu ne, face Allah yana tare da su a na ukunsu da iliminsa, ko na huɗu yana na biyar ɗinsu da iliminsa, ko na shida yana na bakwansu, ko abin da ya fi haka ko ƙasa da haka. Kuma da sannu sai Allah ya ba su labarin abin da suka kasance suna yi a ranar alkiyama. To shine wannan ma'anan sami' ɗin, yana jin komai. Kai ba wannan ba, dan ya tsayar maka da hujja ta ƙarshe, Allah ya sanya tape recorder a wuyan duk wani ɗan adam, kuma yi alkawarin alkiyama za a fito da shi a wallafa maka shi a matsayin littafi. Yadda kake ganin PDF copy nan, kai downloading, ai printing, ya dawo hard copy hannunka, to kai ma sai Allah mai da kai printer ya ciro, an nuna maka ƙarshen hujja daga jikinka za a ciro kuma ka gani. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura. Za a watso littafai, kowa zai gani, kuma an ciro ne daga wuyanka. Ka zagi wane, ka ambaci Allah, ka sada zumunci, ka yi gulman wane, ka kai kaza, ka yi munafurci, ka ci riba, duk an naɗe su. Yalqahu manshura, kowa za a watso, a watso, za a watso, kowa ya ɗibi nashi. Za a ce ikra kitabak, karanta littafinka da kanka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, ka kuma kanka hukunci, ka san gidan da zaka je a ranar alkiyama. Allah ka sa mu ga alkhairi. Malai ce to don haka gaba ta gaba, fa tariqatu ahli sunna, tariqa mai ci kenan ko? Fa tariqatu ahli sunna, hanyan ahli sunna, hanyan gudanar da rayuwarsu da ibadansu dangane da sunayen Allah da siffofinsa, ithbatun bila tamthil. Muna tabbatar ma Allah da duk wani siffan da ya tabbatar ma kansa ko annabi sallallahu alaihi ya tabbatar masa, bila tamthil, amma fa ba tare da misalta Allah ba. Wa tanzihun, kuma muna tsarkake Allah bila ta'til, ba tare da mun kore ma Allah abin da ya ce yana da shi ba, mu ce babu ko mi musun haka. Sai malai ce wa min azami zalika, daga cikin mafi girman wannan shine an na'taqida, mu kudirce a zuciyarmu, mu kulla a ranmu, mu ajiye ma tadammanuhu qaulillahi azza wa jalla, abin da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya kunsa, mu yarda da shi cewa qul huwallahu ahad, ka ce shine Allah ɗaya. In ka ce ɗaya, babu sama da haka, babu kuma kaman shi, wanda ya nemi ya kama da shi kuma ba zai kai labari ba. Allahu samad, Allah abun nufa da bukatu. Duk wata lalura in aka kai ta wurin Allah ta wanye. Kuma wai dan ka yi addu'a ko ka daɗe kana addu'a ba ka ga amma abin da kake so ba, bai nuna ba karɓi addu'anka ba. Jama'a kun fahimci wannan? Bai nuna ba, saboda shi Allah ya fi ka saninka. Kamar ɗanka ne da ka haifa yanzu, yana tasowa, wani abun da ya kamo kai ka san kuskure yake tafiya a kai, rami zai faɗa, kai ka fi sanin inda shi ya kamata ya bi, shi kuma ba zai ga hakan ba. Amma kai da kake ka fi shi shekaru, ka fi shi gogewa, kuma ka riga ka wuto hanyar da ya wuto, to kana hangen duk wani abin da zai iya cin mai na alkhairi ko kishiyan haka, za ka iya nuna masa. To Allah subhanahu wa ta'ala, ɗanka zai iya cewa kaza ko ya nuna kaza, kai ka san ba yanzu ne daidai lokacin da ya dace da shi ba. Kamar haka Allah subhanahu wa ta'ala shi ya fi kowa kamala a cikin wannan, shi ya fi ka sanin yaushe ne in ya amsa maka addu'a za ta fi maka amfani. Wata ni'iman inda za a baka butulci za ka yi. Ana yi ko ba a yi? Da yawa. Allah ya maka albarka malam, da yawa ƙwarai. Bari ku jima, cin jarabawa akan ni'ima, malamai suka ce wani lokaci yana fin wahala fiye da cin jarabawa akan wahala. Eh baba, saboda ni'ima in ta zo an ba mutum wani tamkini, wani dama, kuma ɗan adam zaluman ne jahula, da wuya ka fimfa shi da ni'ima bai zalunci ba, da wuyan gaske.
Amma idan wahala ne, za ka ga koma ma Allah ake addu'a, azumin Alhamis da Litini, sadaka can, dan sallan dare, dan karatun Qur'anin nan, addu'a hannu sama. Da an ce fansho ya fito, to ya fanke kenan. Da ya Abuja sai ga a haƙuri malam, abubuwa ne sun dan taso, muna dan ƙoƙarin daidaita abubuwa, za mu dawo masallaci. Tsakani da Allah, da masallaci da Abuja, wanne ya fi wani? Jama'a, tambaya nake.
Masallaci.
Duk da duka biyun Allah ya haɗa maka ni'ima ce. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati hasana. To amma akwai wanda wallahi in kaga bai yi zina ba, bai samu kuɗi ba ne. Akwai wanda kaga bai sha giya ba, wallahi bai samu kuɗi ba ne. Wani kuma kaga bai zalunci ba, bai samu mulki ba ne. To yanzu kaga wancan talauci shine daidai da shi, duk da ran shi baya so. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wahalan da za ta sa mutum ya bi Allah ita tafi fiye da ni'imar da za ta sa mutum ya ma Allah butulci, ya ƙi bin Allah. Wannan fahimtan kuma ba za ka fahimta ba sai kana da madubin dubarudu na imani. Idan ba ka da shi, ba za ka gane ba, kuma sai kana da tauhidi. Tunda ni muna yara na ga wanda ya fito a garinmu kan titi yana cewa, "Allah, why only me?" Yana faɗa abokan shi, wane ya kuɗi, wane ya kaza, shi bai da komai. A kan titi yana, "Allah, me yasa sai ni, sai ga me yasa ni ba a yi mun ba?" Sannan yake magana na akan kafansa yake tsaye, ya manta akwai wani gurgu ne jan jiki yake a ƙasa. Da sautinsa yake magana, ya manta wani yana kan gado ya kai wata 3, sai dai a kwantar, sai dai a tayar. Yana fitowa ya samu ko ba daɗi ya ci ya sa, ya manta wani ya fi shekara 100 a kabari, ko tasbihi ɗaya baya iya ma Allah. Amma duk wannan ba ni'ima ba ne, saboda ba a bashi kuɗi ba. Wannan ko hauka ne lamba ɗaya idan mutum ya samu irin wannan tunanin. Allah ka tsarkake mana zukatanmu. Malam ya ce, na gama fasara lam yalid wa lam yulad ko da ɗai Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Walam yakul lahu kufuwan ahad, sannan kuma Allah subhanahu ta'ala bai da wani sa'a, kuma babu wani ɗaya da ya kasance kini a gare shi, babu wanda ya isa ya zama daidai da Allah aikace aikace ko a sunaye ko makamantansu. Malam ya ce wa qaulillahi ta'ala, kuma muna gane haka ne ta fuskan faɗin Allah madaukin sarki da yake cewa Allahu la ilaha illahu, Allah shine wanda babu an bauta da gaskiya face shi, alhayyul qayyum, rayayye tsayayye da zatinsa, shine alhayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun, da ɗai gyangyaɗi baya kama Allah, wala naumun, ballantana ce Allah yayi bacci wani abu ya faru bai sani ba ko ba a gudanar ba, subhanahu wa ta'ala. Shi yasa wani wurin ya ce kulla yaumin huwa fi sha'anin, a kullun Allah cikin zartaswa yake yi. Allah ka zartas da rahamanka a kanmu, ka yafe ma 'yan uwanmu da suka mutu da imani. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, 'yan uwa gare shi duk abin da ke sama da ƙasa yake nasa ne. Duk wani abu da ka gani na sama, a sama yake ko a ƙasa yake, na Allah ne. Kalli iskan nan da muke shaƙa, kalli har kasuwanci fa muke da iska. Yanzu jirgi ba iska ke ɗaga shi ba, ba kan iska yake tafiya ba. Sai ka je ƙasa ka za ka yi kago na kaya a kawo maka kai ciniki ka ce iska ne. Wasakhara lakum ma fis sama kenan, abin da ke sama. Hadari in ya taru ya taru, iska Allah yake amfani da shi ya ce a ba ƙasa kaza lita kaza, gari kaza lita kaza, sai iska ya driving ɗinsu ya ja su su je su zubar da ruwa. Shi yasa idan in iska ya taso a damina aka koyar da mu addu'an da za mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ce ya Allah ni as'aluka khairaha khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma ursilat bihi. Saboda an aiko ta ne, tafiya take kai take mu amfani. Kalli oxygen wanda muke shaka, arziki ne. Wani ma shi abin nan ɗinsa da yake kasuwanci a iskan ne. Ka samu masu sana'ar nitrogen and oxygen ka gani, a iska suke tatan wannan sinadarin da suke kuɗi da shi. To ka duba ka ga, shi yasa ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Idan ko har Allah zai irin mana irin waɗannan ni'imomi, ƴan uwa, mu ko me zai sa ba za mu bauta mishi ba? Mu ko me zai sa ba za mu ƙaunace shi ba? Kuma duk abin da ya fi komai daɗi a wannan tafiyar shine duk yanda kake ga ka muna nama Allah, in dai ba a zara ranka ba, in dai rana ba ta fito daga mahuda ba, kana zuwa ka ce Allah na tuba, Allah zai ce na aje maka rahaman da tafi ƙarfin tuban ka, zo ka shiga. Eh mana, to ya ba za ya za a yi mu ga wani zai fusata Allah mu yarda, mu da mun san Allah ke mana ni'ima? Jama'a, ina fata muna fahimta. Duk su ne waɗannan abubuwan da kuke ji.
Allah ta'ala ya ce, man zalladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, wane ne ya isa yayi ceto a wurinsa in ba da izininsa ba? Ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, ya san abin da yake tare da su a yanzu da kuma abin da zai biyo bayansu. A yanzu halin da kake ciki Allah ya sani. In ka gama sakamakon da za a yi ran alkiyama nan, kowa Allah ya san makoman shi. Ya Allah, ka sa makoman mu aljanna ce dan tsarkin sunayenka. Ina ne? Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ko wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al aliyyul azim. Allah subhanahu wata'ala, duk dai na fassara wancan a baya. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyunsa ta yalwaci sammai da ƙasa. Wala ya'uduhu hifdhuhuma, kuma kiyaye su ba zai nauyaya shi ba. Wa huwa ali, Allah shine maɗaukaki. Kaga nuna Allah a sama yake. Da abu ba zai ɗaukaka ba a ce yana ƙasa, ko a ce yana madaukakin daraja, a ƙasa yake ko a sama? A sama yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya kawo masa ƙara cewa baiwarsa ta yi masa laifi, sai fushi na ɗan adamtaka ya ɗauke shi, ya ce sai ya mammare ta, ya mammare ta. Sai daga baya sai ya ji abin ya dame shi a ransa, yana so ya wani abu da zai cire masa damuwan, kar ya zamto ya zalunci wannan yarinya. Sai ya kai karan kansa da kansa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kaji kaji ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baiwa ta te mun kaza te kaza, na mare ta, amma yanzu abin ya dame ni a raina. Bi ma'ana akwai wani abu da zan yi zaman kafara idan abin da na yi laifi ne? Kuma dama annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana marin fuska. Shine sai ya ce a kira ta. Yarinya ce jariya, baiwa karama, aka zo da ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da ita, man ana, wane ne ni? Ta ce kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai ce da ita, aina Allah, ina Allah yake? Sai ta ce fi sama, Allah yana sama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan sahabin mene? Aitiha fa innaha mu'mina, yantata wannan mumina ce, abin da zai share ma damuwancan ta koma baiwar Allah ba baiwar ka ba. To ku kalli wani fa'ida a ciki. Yanzu ka ce Allah na sama, sai ɗariƙun su ba su ce Allah yana ko'ina, Allah yana ko'ina. To a nan hadisin sai da ya fara tambayta ya ce man ana, wane ne ni? Ta ce kai manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kun ji wannan? Sannan sai ce ina Allah yake? Sai ta ce yana sama. Sai ce a yanta ta. Me yake nufi? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tabbatar da Allah yana sama. Saboda da za a ce ai bata sani ba, sai tawili ya shigo, sai shigo har ta shigo. Amma sai da ya ce mata wane ne ni, tana da cikakken ilimin shi annabi ne, kuma ta fahimci saƙon annabi sallallahu alaihi wasallam, ya fahimce ta, kuma ya tabbatar da abin da ta tabbatar. To ya za ka zo sai bayan shekara 1000 ka tada maganan da wahayi ya tabbatar da shi, kuma ka ce addini kake yi? Don Allah, ba fa technology ba ne, addini ne. Inda technology ne sai mu yadda. In ka kirkiro jirgi duk za mu hau mu tafi Makka, ba shi kenan ba? Allah saka ma da alkhairi, amma addini ba a kirkira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man ahdatha fi amrina hadha, wannan ma kaga wata daba wacce man ahdatha, duk wanda ya kirkira ya farar da wani abu, sai ka ce ai kuna musabaka, masallacin ku da fanka, me yasa kuka hau jirgi kuka je Maka? Fi amrina hadha, akram kallah, babban shehi, fi amrina hadha. Haka wani babban malamin dariƙa a ƙasar nan ya faɗa, shehin mai gaba ɗaya, ya ce an ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fi amrina, a cikin al'amarinmu, kuma ya ce mali wali duniyakum, ina ruwana da tarka. Inda technology ne burgewa, har yanzu annabi yana raye. Dan wallahi annabi ya fi mu cancanta ya sha AC, shi ya fi mu cancanta ya hau jirgin sama, ko ba haka ba ne? To a hankalce ma za ka warware irin waɗannan matsaloli in ka bi nasoshi da abin nan. Amma fi amrina aka ce, cikin al'amarinmu na addini kenan. Idan ba addini ba ne, pasto ma in ya kera mota te mana kyau za mu siya mu hau, matuƙar ba zai amfani da kuɗin ya harbe mu ba, kamar yadda wancan mai gashin talatalan yake cewa mu muke harbe su. Ina fata mun fahimci wannan. To kun ga daɗin addini shine ya gina akan ilimi. Shi yasa duk wanda ba Ahlus sunna ba dole ya wahala. Idan ka zo kai ƙarya guda ɗaya ba fa za ta zauna ba, sai ka ƙaro wasu ƙarerayin. Kuma daga nan ramin ƙarya ƙwararriya ce, za a zo inda ba za ka fita ba. Amma shi addini a komai nashi a tsare yake, komai a rubuce yake, ka zo ne ka faɗa. Kuma daɗin addini shi ba a ƙirƙira, duk abin da kake so ka yi an gama.
Kawai za ka ɗauko abin da ya tabbata ne ka tabbatar da shi, ka kuma bauta ma Allah da shi. To dan Allah wannan bai fi sauƙi ba akan a ce kai ka ƙirƙiro? Yanzu ni na ƙirƙiri nawa, ran da wani ya zo ya zauna a kujerar ne gaba ta mishi ba, sai ya rushe nawa ya tabbatar da nashi, kuma ba wanda ya sai ce mishi ba haka ba, tunda babu alƙali. To amma idan shari'a ita ce alƙalinmu, in na zo na faɗa sai ku ce da ni sammula na rijalakum, gaya mana ina ka ciro, wa ya faɗa maka, daga ina? Al-isnadu min ad-din, jeran giyan mazaje, wane ya koya mun daga littafi kaza, daga hadisi kaza zuwa aya kaza. Wannan abin jeran giyan bin dalili shi ma addini ne. Suka ce walaulal isnad, in dan bai ce akwai in ka faɗa a tambaye ka ina ka ciro, laqala man sha'a ma sha'a, da kowa sai ya faɗa abin da ya ga dama, kamar yadda Shi'a suke yi. Sai a tara ka a ce maka wai annabi, wai Sayyidina Umar ya bigina na Fadima a ƙirji sai da ƙirjin ta ya rugu-rugu. Fi sabilillahi, ka ji wannan magana. Yanzu wanda zai bigi diyar annabi shine zai shigo ya ji ana kiɗa a gidan annabi ya tada hankali ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam da budani in datsa kan wani. Mutum zai magana sai na mace da'ani adrib uqun unuqahu, ban dama in daki wuyansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lin Umar, bi a hankali ya Umar, saboda ƙaunansa. Ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ina son ka fiye da raina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi al'ana ya Umar, yanzu annabi zai tabbatar da yana da imani, kai ka ce ya zalunci yar annabi. Ya za a yi hankali yadda da wannan gaskiya? Da Allah ya kyala shi annan a zo a yi sunna, don Allah a kyala duk wannan shirme da tatsuniya da rashin hankali din. Ga gaskiyan magana nan, ga inda addini yake, gashi nan Allah ce wa zalika dinul qayyim. Allah ka shiryar da mu.
Amin.
To shine sai malam yake cewa wa qala ta'ala, haka ne ko? Kai a'a, eh, wa qala ta'ala, Allah madaukin sarki ya ce huwal awwalu, Allah shine farko, wal akhiru kuma shine ƙarshe, shi ke faraswa kuma shi ke karaswa, duniya tasa ce, lahira tasa ce. Wal zahir wal batin, shine bayyananne kuma boyayye. Az-zahir, a bayyana komai na Allah yake, muna gani, akwai ayoyin da ke nuna mana akwai shi. Don haka kuma wannan ke hukunta mana cewa abin ma da aka ce mai imani da shi na aljanna shi ma gaskiya ne. Wa huwa bi kulli shay'in alim, shi kuma masanin komai ne Allah subhanahu wa ta'ala. Malai ce wa qala jalla, jalla jalaluhu, haka nan Allah wanda yake girmansa ya ɗaukaka ya ce wa huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, shine Allah wanda babu an bauta bisa cancanta face shi, alimul ghaibi wa shahada, masanin al-ghaib ɓoye, wa shahada da sarari. Wa huwa ar-rahman, wa huwa ar-rahman, huwa ar-rahmanir rahim, shine ar-rahman mai yalwan rahama ga musulmi da wanda ba shi ba, ar-rahim mai tausayi ga muminai zalla a ranar alkiyama. Huwa Allahu alladhi la ilaha illahu, shine Allah wanda babu abin bauta yan uwa bisa cancanta face shi. Al-malik wanda shine sarki, sarki ko shine mai cikakken iko ko mai sawa a yi, wanda isa kuma ya hana ya hannu. Allah ka ba mu ikon yi maka biyayya. Al-Quddus, Allah subhanahu ta'ala shine mai tsarki. Duk wani wanda yake dan adam ne in an daga shi sai an ga wallan shi, ko ba haka ba ne? Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala tajassasu, kar ku bi diddigi, saboda duk wanda aka matsa mishi tun a duniya sai an gane ba labari. Malam Kabiru ba kai caji ba? Malam Yunus yawwa. Dama jan bai ne? Ya rab. To in batan mu zai iya tsaya mana, in ya tsaya sai mu tsaya kawai, tunda mun sami ki 40 da wani abu. Jama'a muna tare ko? Al-Quddus, Allah subhanahu wataala shine mai tsarki. Assalam, sannan Allah subhanahu wataala asalin shine amintacce. Duk wanda ya je wurin Allah ya aminta kenan. Kaga assalam amintacce ne, shi baya cutarwa. Sannan almu'min shine mai amintarwa, ma'ana in ka koma ma Allah ka je wurin mai abin, shi amintacce ne kuma shi ke amintarwa. Kenan in kana neman aminci daga duk wani abu a duniya ko lahira, ka koma ma Allah. Almuhaimin, Allah shine mai kula da komai. Al'aziz, mabuwayi. Sannan aljabbar, wanda yake mai tsananin ƙarfi. Almutakabbir, wanda yake nuna isa. Subhanallahi amma yushrikun, Allah ya tsarkaka daga abin da suke tara shi da shi na shirka, da suke masa tarayya da wani wanda ba shi ba. Sai Allah ya ce huwallahul khaliq, a shine dai Allah abun bauta wanda shi ya halicci duk wanda ba shi ba. Albari'u, Allah shine mai kagawa.
Ya wani mace, ya wani namiji, ya dabbobi, ya bishiyoyi, ya yi teku da sauransu. Al-musawwir, bayan kuma ya halicci mutum ɗin, sannan ya zamto mai surantawa. Sai kaga wani ya kama da kakan shi, ɗa ya kama da mahaifiya, ko ya kama da mahaifi, ko ya zama mai haske, ko ya zama mai kaza. Allah shi ke suranta mutum a yanda ya so. Yayi wani da jiki, yayi wani ba jiki, yayi wani da ƙarfi, yayi wani da rauni. Kuma duk akwai hikima a cikin haka. In duk duniya aka yi ƙarfi, bala'i za a yi ta yi, ba zaman lafiya. In duk duniya aka yi rauni, to kuma za a zo ana son alkhairi ba za a iya samu ba. Haka ne ko? Allah ce, Malam Nura ya ce ƙwarai. Shi yasa da namiji ke da ƙarfi sai aka bashi masu rauni guda huɗu. Saboda da mace tana da ƙarfi irin na namiji, mun shiga uku. Wallahi malam, ta dawa ta ce in ba alayyahun nan kakka dawo gidan nan. Sai da ka dana ranke daɗe, to za a fa a ga yadda za a yi. Amma shi kenan, ba ka wadda an fara magana ta fara, ni wallahi an daɗe ana mun sharri gidan nan. To wannan abu yana da daɗi, kai kuma sai ka ji tsoron Allah, sai kar ka zalunce ta, sai a zauna lafiya. Akwai wani mutum da matan suka ce in yana da kuɗi suna ganewa. Na ce aka suka ce bala'i da kaji bai so a zo kusa da shi, to wallahi yana da kuɗi. Kuma wallahi galibi haka muke, in baka da shi sai kai ta lallaba su, har dan bashi sai kaga kana dan ba ni mu gani kan wata ya kare. Kin ga kazan nan ma kina dan bi na kaza, sai in ga inda yanda zan miki kaza. Amma da ya gane za ta ko kayan shi ya hangi sai ce kar a taba mun kaya. To mata suna gane wannan abu. Wai a ce wanki fa ya tare, ce kar ku buɗe mun durowa. To wannan kaga da matsala, sai abin da Allah ya yi. Mu je? Na'am. Shine sai Allah ta'ala ya ce al-mutakabbir, muka ce mai nuna isa ko? Subhanahu amma yushrikun. Allah mun fassara wannan. Huwal khaliqul bari ma lahul asma'ul husna, mun yi shi a baya. Allah yana da sunaye mafiya kyawu. Yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ardi ko? Wato yusabbihu lahu, duk abin da yake cikin sammai da ƙasa yana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwal azizul hakim, kuma Allah shine mabuwaye wanda yake mai hikima. Buwaya, in mutum yayi ƙarfi galibi zalunci yake yi, amma shi Allah ta'ala da aka ce mabuwayi sai aka ce bayan buwayen yana da hikima. To kaga wannan ya nuna cewa kamala ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malai ce fa nu'minu, dan haka mu ahli sunna ga wata fa'ida ta gaba, muna da cikakken imani da yarda da cewa annahu mawsufun bil kamalil muqaddasa, lallai Allah subhanahu wa ta'ala ana siffanta shi ko ya siffanta da siffofi wanda suke na kamala da tsarki. Fa huwal alim, dan haka Allah masani ne, sanin da jahilci bai riskansa. Amma mu ko duk ilimin ka wani ya fi ka ilimi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, sama da duk wani mai ilimi akwai wanda ya fi shi ilimi. Shi yasa musulunci ya ce mu ahli sunna mu taru wuri ɗaya. A inda ni na gaza, wani Allah ya bashi wannan baiwan sai ya ɗaga. A inda wani ya gaza, kila ni Allah ya bani, sai in cira ta, sai a tafi, sai a zauna lafiya. Shi yasa ko 'ya'ya ka haifa a gida sai ka ga halinsu ba ɗaya ba, kwakwalwansu ba ɗaya ba, kowa da inda Allah ya ijiye shi inda zai amfane ka. As-sami', Allah mai ji ne, jin da yake da kamala ba ta waya a ciki kamar yadda ya faɗa a sama. Albasir, shi ma mun fassara, mai gani ne, ganin da yake da kamala. Alƙawi, Allah yana da ƙarfi irin ƙarfin da ba a rinjayen shi. Ni da kai ko ana rinjayen mu, ko wani bai rinjaye mu ba a ɗan adam, yau da gobe sai ta rinjaye mu. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah shi ya halicce ku daga rauni, digon mani, jariri, baka iyawa, ko mun zafi sai an rufe ka saboda jikin ba zai iya ɗaukan yanayin ba. Ana nan sai ga ƙarfi, bayan ƙarfin sai ga rauni da furfura sun zo maka, kaga an rinjaye ka. Kai kanka ba sai an ce ma ba za ka iya ba, da kanka ka san ba za ka iya ba. Ina fata mun fahimci wannan. Wallahi akwai wani babanmu, Allah ji kansa da rahama, Malam Hassan, Alhaji Hassan mijin yawa. Tun muna kusan yara muke shiga itikafi, su ne manyanmu a itikafi. Tun ba ma iya limancin tarawihi ko tahajjud, wurin shi muke zuwa mu ci abinci. Da ƙarfinsa zai fita ya zagaye kaza ya kaza da tocila ɗinsa ya zo. Wallahi wata rana mun zo, na zauna zan gaishe shi, wannan ruwa da ya ɗaga haka, bari in ɓoye muku sunan ko, da ya ɗaga zai buɗe, yayi yayi, sai ce mun taimake ni. Allah ya ce mun taimake ni. Kawai sai na ji kwalla ya zubo ma ido, dan na san lokacin nan aka faɗa aka ce a ɗauko mutum, Alhaji mijin yau zai ɗauko shi. Ya ce mun taimake ni.
Wallahi da muka gaisa, hannunsa gaba ɗaya ya taushi, ya islakin ruwa wannan na gora sai da na buɗe mai sannan ya sha. Allah ji kansa da rahama, Allah ya sa Aljannatul Firdausu ce makomansa. To kun ga Allah shi alƙawi ne, ƙarfinsa baya ƙarewa. Don haka kar ka kuskura ka tono Allah rikicin da ba za ka iya ba. Sannan wa nu'minu min anna min haka ne, wa nu'minu min annahu, kuma muna imani da cewa lallai Allah subhanahu ta'ala yaghdabu, Allah yana fushi. Mun ji a Qur'ani Allah ce faghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa adda lahum. Haka zaka ji Allah yana fushi. To idan aka yi Allah yana fushi, kar kai abin da Allah zai sa kai fushi. Wa yarda, sannan Allah yana yarda, kamar yadda yarda da sahabbai, mu ma muke roƙon Allah ka yarda da mu. Wa yaskhatu, sannan Allah har wa yau akan yi abin da kan tunzura Allah ya zamto an taɓo Allah ya fushi akan wani abu wanda ya ce kar a yi aka yi, to yakan nuna fushinsa akan wanda ya wannan aiki. Wa yuhibbu, sannan Allah yakan so. Mutum yakan yi abu Allah ya so shi. Kaman me? Kaman tuba. Idan mutum yana zunubi ya daina, Allah yakan so shi. Allah ce inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Allah yana son masu tuba, yana son masu tsarkaka. Sai malam ya ce daga nan, daga cikin fa'ida aqidan mu ta Ahlus sunna, wa yanzilu ila sama'i dunya, Allah subhanahu wata'ala yana saukowa ila sama'i duniya, wannan saman da tafi kusa da mu, ita muke ce ma sama ta ɗaya. Duniya ai daga adina ne ko abin da yake mafi kusa. To wannan saman da muke gani ita ce mafi kusa. Allah ta'ala yana saukowa fi thuluthil akhir min al-layli, a kashi 1/3 na ƙarshen dare. In an kasa dare gida uku, to kashi ɗaya na ƙarshe, kamar mu ce daga ƙarfe 2 zuwa 2:15 na dare har zuwa alfijir ya fito. Wannan mala ya kawo mana hadithin Imam Bukhari ne da Muslim, hadithin Abi Huraira, saboda hadithi ya tabbata cikin Sahih Bukhari hadisi na 1145 da Imam Muslim hadisi na 758. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukakin sarki yana sakowa, yanzu rabbuna tabaraka wa ta'ala, Ubangijinmu mai girma da ɗaukaka yana sakowa kulla lailatin ila sama'i duniya, a kowace dare a sama zuwa sama ta ɗaya, hina yabqa thuluthul lailil akhir, a lokacin da ya kasance 1/3 dare ya rage. Ya ƙulu, sai Allah ta'ala ya rinka cewa man yad'uni, wane ne zai roƙe ni wata matsala da ta dame shi, rashin lafiya, haihuwa, sana'a, kasuwa, shiryan 'ya'ya, aure ne, menene. Man yad'uni, wa zai kiraye ni dan neman wata buƙata, fa astajiba lahu, ni Allah amsa masa. Wa man yas'aluni, wane ne zai roƙe ni wani abu, man yad'uni, wa zai kiraye ni ko yayi min addu'a, yas'aluni wannan ita ce roƙo ta duniya ko lahira. Wa zai roƙe ni wani abu na duniya ko lahira, fa utiyahu, in bashi. Man yastaghfiruni, wane ne yayi min laifi yake so mu sasanta, yake nema na gafara, fa aghfira lahu, ni Allah in gafarta mishi. Kuma wallahi ko an jiman nan haka zai faru, wa rabbul ka'aba, na rantse muku da Allah zai faru. Don haka ai himma jama'a nema wurin Allah. Wa yaji'u wa ya'ti yawmal qiyamati lil fasli bainal ibad, sannan Allah ta'ala zai zo ya taho ranar alkiyama zuwan da ya dace da shi. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, Allah zai zo tare da mala'iku sau sau, minti 5 insha Allah. Allah zai zo lil fasli dan ya rabe, ma'ana ya hukunci kenan ko, bainal ibadi, tsakanin bayi, wanda ya kyautata ya kyautata, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faman wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya ga alkhairi a wannan rana to ya gode ma Allah, ba iyawansa ba ne. Ya Allah ka samu ne za mu ga alkhairi. Wa man wajada ghaira dhalik, wanda ya ga abin da ba alkhairi ba, fala yalumanna illa nafsahu, kar ya zargi kowa in ba kansa ba. Wa ghairi dhalika, kai da ma wasu abubuwan min da ba ambata ba, mimma tathbutu bihi al-adilla, wanda dalilai suke tabbatar da su. Ahli sunna yan gidan hujja ne. Har wani kirari ake mana wai mad dalilu ala zalika an mari dan izala. Nace dan izalan 80s kenan. Yanzu kan dan izala ai ba zai mara ta daɗi ba. Ko ku za ku mara ta daɗi? Yanzu wani zai koda mun mari, Malam Yunus ga ina Aminu? Eh, ba sai an je can ba, ai wai dai samarin masu abin nan. Eh, Aminu yana da ga ya ɗibo su mai sunan su wannan itacen gorori. Ce a'a, in ka kwaɗe shi kuma gobe zai ji wa'azin.
Bai shi kawai ya fahimta a hankali. To duk abin da yake hujja ce, ita ce kasuwan ahalus sunna, kuma ita ce dai abin da kuke ce ma izalan nan, a kawo dalili daga Qur'ani, daga hadisi, ita ce abin da ake nufi. Allah ya sa kuma ku shigo mu dama da ku. Jama'a, mun gane ko? Ina ne wurin? Min sifatil af'al, muna tabbatar da duk abin da dalilai, hujjoji suka tabbatar da shi na siffofin aikace-aikacen Allah, ruwan sama, kashewa, rayawa, duk mun faɗe su. Sannan faqad qala an nafsihi, Allah subhanahu wataala ya faɗi da kan dangane da zatin sa, yake cewa fa'alul lima yurid, mai aikata abin da yake nufi ne shi Allah subhanahu wataala. Sannan sai malam, wai da zan je kasan shafi, minti 3 zai kai ni insha Allah. Okay, a'a, to ina ga mu tsaya a nan. Na'am, nan zai fi ko? Eh, ko ma ba zai fi ba dai, haka ta mai sanarwar da muke so mu yi da sauran minti 3 saboda ya shiga cikin recording insha Allah. So insha Allah ƴan uwa, a nan za mu takaita. Ina so mu yi amfani da wannan dama mu sanar da ƴan uwa karuwa da muka samu ta farin ciki na ƙarin tashar addinin Musulunci da muka samu ta satellite mai suna Al-Islam Channel TV, wanda Allah subhanahu ta'ala ya azurta duniyan sunna da ita, kuma za ta fara aiki ne 20 ga wannan wata ta Nuwamba 2025 insha Allahu ta'ala. Wannan tasha tana da takwarori su Sunna TV, Africa TV 3, Manara TV, Albani TV, At-Ta'awun TV, At-Taqwa TV, Al-Irshad TV. Duk waɗannan tashoshi ne da ma wasu wanda ba mu ambata ba, su Wisal Hausa, tashoshi ne wanda suke na sunna, suke yada alkhairi. To yanzu Allah ya ƙara mana wata, muna fatan mu ma insha Allah nan gaba za mu taho da tamu. Wannan Al-Islam Channel TV tasha ce da za ta fara fito muku a test transmission ɗinta, za a same ta a Amos, wato N17 satellite, Amos N17 a satellite. Wannan kuma a duk ƙasashen da ake kama Amos ɗin nan za a same ta daga ranar 20 ga watan Nuwamba wannan shekara ta 2025. Dan uwa Malam Abdulaziz Ibrahim Almisri shine MD ɗinta daga jihar Bauchi. Muna taya mutanen jihar Bauchi murna da wannan alkhairi da arziki. Muna taya duniyan sunna alkhairi da farin ciki da wannan arziki, ko muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka sa wannan tasha in ta fara kar ta tsaya. Allah ka sa in ta fara ta zamto ita ma mai alkhairi kamar sauran 'yan uwanta. Saboda haka 'yan uwa, mu taya su addu'a. Kuma gudanar da gidan TV yana da wahala, yana da wahala ta fuskan samar da content da samar da dukiyan da za a gudanar. Muna kira ga masu dukiyanmu, idan Allah ya ba ku dukiya, ku taimake su, ku tallafe su. Duk wanda zai ji wani alkhairi ɗaya a gidan TV nan da ka sa gudunmuwanka, na tabbatar Allah zai baka alkhairi mai tarin yawa. Kuma insha Allah muna fata daga cikin malamanmu a nan jihar Kaduna wanda za a fara za a rinka sanya su a gidan wannan TV, akwai dan uwa Malam Nuruddin Abubakar Abi Abdurrahman, gashi nan zaune tare da mu. Saboda haka wannan gidan TV ma iya cewa mu aka yi ma, kuma muna daga cikin wanda za su amfana. Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya sa a fara lafiya kuma ya yi jagora a ciki. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.